على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي خلق السماوات، والله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana mata, ina muku marhaban da lale, kuma ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa ya tashi lafiya, ya ibada kuma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ibada da take karɓaɓɓiya. To, kusan jiya na buɗaɗa ina magana akan abubuwa da dama wanda suka tattaru akan inda muke so mu magana akan wannan matsala ta damuwa, baƙin ciki, ɓacin rai, jin haushi, takaici. To, yau zan fara da wasu matsaloli, ko in ce menene matsalarki, menene yake damunki? Abinda za mu ji kenan yau. Menene yake damunki? Ko kuma me kike buri? Daminki yake ko burinki ke? Idan kina da buri, kina so ki cimma wannan burin naki, haka ne? To, wannan buri naki zai shiga zuciyarki, zai dinga daminki, zai saki a cikin tunani, ko? Wannan tunani za ki ta yinsa, ki ta yinsa, saboda kina da burin cewar kina so ki samu abu kaza, kuma kina hankoron abu kaza. To amma shin tunanin shi zai baki abin? Eh, buri fa aka ce, abin da rai yake so ya samu. Buri dogo da buri gajere da buri takaitacce, kowanne irin tasirinsa daban. Yanzu wala Allah kina da burin malama ta ce in an yi buɗe baki abin da take so ta ci farfesun kayan ciki misali. Wannan takaitaccen buri ne wanda zuwa anjima ne. Wala Allah in bata samu ba shikenan za ta iya haƙura, amma ta ɗan samu damuwa ya kaɗan a zuciyarta. Wala Allah wani kuɗi take jira in ya shigo za ta siya, to kuma sai Allah bai sa kuɗin ya zo ba. Wala Allah kuma tana jiran wane kaza zai kawo mata abin da take so, to wane kazan duk da yana da ikon ya siya da wadatar ya siya, to sai wani abu ya riƙe shi sai ya hana faruwar abin. Tana da yadda za ta yi? To kun ga an shiga damuwa. Ba kamar mai ciki ce da za ta ce tana son ta ci kaza ba, ita ma damuwarta da tashin hankalinta daban yake. To kun ga wannan ma sunanta damuwa. To amma in kika buɗe wani babin na damuwa, za ki ga ita wannan maula Allah burinta so take yi ta gama jami'a, ko ta fara aiki, sannan ta samu miji ta yi aure. Ita kuma wannan wala Allah ba jami'ar ce a gabanta ba, ita dai so take Allah ya kawo mata miji na gari ko sai ta yi aure. Ita kuma wannan a'a, jami'ar take so ta gama amma tare da mijin, ko kuma a'a, So nake in yi karatun, amma yanzu nake neman mijin, kuma ina so yanzu in yi aure. Allah ya haɗa ni da wanda zai banni in ci gaba da karatu kuma ya banni in ci gaba da aiki. Wannan shine burinki. Wacce ta yi auren tana burin ta ci gaba da aiki, wala Allah mijinta bai samu damar halin barinta ta yi wannan aiki ba, ko menene dalilinsa oho, ko kuwa a'a, ya hana ta aiki ne saboda matarsa ɗayar ba ta aiki. Ai ana yin haka. Ko ya hana ta ta ci gaba da karatu saboda kin zo kin tarar da wasu mata a gidan su ba sa karatu. Ko a'a, ya baki ki karatun, amma kin kasa samun kwanciyar hankali saboda duk da kika fita kuma ranar girkin ki mutan gida na korafi, ba a sauke musu abincinsu da wuri. Sannan kuma yaranki ke ma suna shiga wani yanayi na rashin halin ko in kula saboda uwarsu ba ta nan, ta tafi aiki. Ko a'a, ke kina son ki samu mijin wanda alhamdulillahi zai baki ki aiki, kuma sannan burinki shine ya baki gidanki daban, saboda ke kin ce ba kya son haɗaka da matarsa da 'ya'yansa. Kin gindaya masa wannan sharaɗi, kin sa shi saboda shi wannan sharaɗi buri ne a rayuwarki. A'a, ke a gidan kike, ke kaɗai ce, amma burin ki ki dawwama ke kaɗai. Kowa yana da wannan burin, ba wanda yake son kishiya. Har waɗanda ake saukar da aya a cikin ɗakin su ma ba sa so. Don haka ba burga bace ki ce wai ke kina so, kawai dai in an yi haƙuri ake yi. Da Allah ina zuwa. An fahimta? An gane? To saboda haka sai ki ga wannan burika naki yana da yawa. A'a, ke ga gidan ma, ga kike kaɗai ce, amma kicin ɗin nan ya miki kaɗan. So kike ya fasa ya hudo miki shi, a haɗe miki da can, a ƙara miki girman kicin, saboda irin kicin ɗin da kike gani a Z movie a waye waye, ke kina burin ki samu wannan kicin ɗin. Wannan shine burinki. Ko a'a, wancan gidan ke in kika shiga gidan wancan gidan yana miki kyau, kina so, kina burin ki samu. Ko a'a, haihuwa ce baki da ita, kina burin ki samu. Ko a'a, shi mijin gidansa yana haihuwa, ke ce da kika shiga shekara 1, shekara 2 kin kasa haihuwa, to sai ki shiga mai halin damuwa da tashin hankali, saboda burinki shine ke ma ki haihu kamar yadda kowa yake haihuwa. Ko a'a, ba ke kaɗai ce a gidan ba, amma burinki ya kasance a gidan sai abin da kika ce. Ko ba wannan burin? Eh, to sai abin da ta ce a gida. To in sai abin da ta ce haka take so ko? To kuma in bai samu ba sai a ce rai zai ɓaci? Kuma sai ta ce sai ta mallaki kowa. Ta manta 'ya'yanta ma na cikin da take fama da su. Haka ne? Duk wacce ta haihu ta san mallakar 'ya'ya ba abu ne mai sauƙi ba. Duk mai uwar 'ya'ya ta san cewa bari na yi bari na bari ba abu ne mai sauƙi ba. Duk wata uwar 'ya'ya ta san ta yi organizing ɗinsu su abin da ya dace a kan lokacin da ya dace ko don amfanin kansu ne, ba aiki ne mai sauƙi ba, aiki ne mai bakar wahala. To amma ke kin je gida kina so da matan wai da 'ya'yan wai duk ni wai nake cewa wai kuma wai duk sai yadda kika yi da su. Shi ma mijin wai dan shirme wai sai abin da kike so. Da Allah dan annaba, a wace duniya aka gano wannan? To kun ga irin waɗannan burika da na lissafa muku, mutum yana ɗora kansa buri ba tare da la'akarin reality ɗin wannan burin ba, zai faru ko ba zai faru ba, zai kasance ko ba zai kasance ba. Sai ki kantamo burin da ke ba ki da yadda za a iya faru, sannan ki jefa kanki a cikin damuwa. Wace irin masifa ce wannan? Akwai buri da yake kamar yadda ne muku misalansu, abu ne wanda yake a hannunki, za ki roƙi Allah ya baki, amma kuma shi ma Allah dole ne ya baki wannan? Eh, dole da abin da ka roƙa ka samu? Ko dole da abin da ka karalla ka ce kana so, so kake ya kasance yadda kake so? Kin manta da cewa sau da yawa mutum zai so abu ko ba alheri ba ne. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum. A wata aya ya ce wa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Sai ka so abu kuma Allah ya zuba alheri mai yawa a cikinsa, domin mai gaba ɗaya da abin da kike so da alherin da kike so da alherin da ba kya so da sharrin da kika gano kin neman tsari da shi da sharrin kuma da kike so, gaba ɗayansa wallahu ya alamu ne wa antum la ta'lamuna. To me yasa zaki ɗaga kanki hankali? Allah shi ya halicce ki da ke da burinki, shi ya san me ya dace da ke.
Amma ke baki san me ya dace da ke ba, sai ki je ki kantamo buri, ba kya shawara da ubangijinki. Na ɗauka kawai addu'a matsayinki na mace, Allah ya baki miji na gari ne, ko sai na tsaya ina lissafa, Allah ka bani wanda zai banni in aiki, Allah ka bani wanda zai banni in yadda nake so, Allah ka bani mai. Ai an wahala. Allah ana yi masa wannan iyakar? Eh, akan dai yi zance da Allah kuma a gaya masa me ake ciki, amma yawanci irin wannan zancen in mun koma babin addu'a za mu buɗe shi mu gani, sai ki ga cewa shi kuma ai a halin da kike ciki ne kike gaya Allah, Allah kaza nake ciki, Allah ina cikin yanayi kaza, kaga gidan nan ba a kula ni, a'a mai gidan nan baya fahimtar zance na kwata-kwata, ya birkice mun bana gane mishi, a'a Allah halin da nake ciki mijin aure nake nema, kaga duk wanda ya zo sai ya juya, duk wanda ya zo sai ya juya, Allah na rasa dalili, Allah ka shigo lamarina. Anan ake bayani, amma ba a abin da kike so zaki zauna kina lissafa shi, Allah kaza nake so, kaza da kaza da kaza. A Allah da ya halicce ki tun kanki bakin da zaki san ya kamata ki aure, ki roki miji, baba ki take Allah ya baki miji na gari ko da da wasa ne. Tun ran da ma aka haife ki ake wannan zancen. To haka kawai wai kin girma sai ki zo ki dora kanki larura, wai wannan ya zo ya tafi, wai wannan ya zo ya tafi, sai ki ji wai ta je ta gamu da wani ya gaya mata cewa wai ai aljanu gare ta baƙaƙe. Ai ina kika ga aljanu? Kin ɗora kanki problem upon problem. Aure wa'adi gare shi, lokaci gare shi. Wata tana da dogon zango, wata ba ta da dogon zango. Wata Allah ya yanke mata da ƙuruciyarta za ta yi aure, wata kuma Allah bai yanke mata ba. Zamanin da ba a karatu, kowace mace da ƙuruciyarta ake mata aure. Aka zo zamanin da ake karatu, iyakacin mata secondary school, yayyanmu da aunties ɗinmu ko dukkansu iyakacin su secondary school. Hajja, barka da asuba. Ba haka ba ne? Wata ma a form 3 za a ɗaura mata aure sai ta gama. To wayannan lokacinsu suna wani shiga larurar neman miji ne? To saboda ga yanayinsu, ga tsarin rayuwarsu. Wasu ma tun form 1 za a ɗaura musu aure, don mun yi karatu da waɗanda muke wannan lokacin da ƙuruciya, duk sati sai mun yi bikinta, duk sati a kwana sai an yi bikinta weekend. Kun ga shirme ne na yara, amma abin da nake so a fahimta, ai da aurenta kuma aka gama ta auri mijin. Aka zo ma ana ɗaura auren sai mutum ya tafi jami'a. Ke sai da ƙarshe ta zo mutane suka fara ganewa in ta je jami'a canja ra'ayi take yi, sai a zo ana samun matsala, sai iyaye suka yi kansu faɗa, har kuɗin aure suka daina karɓa. Da kuma sai a karɓa a ce da sharaɗi in dai babu matsala shi kenan, saboda an fahimci mata suna ilimi, suna wayewa, yanzu ba za su tursasu ba, ba za su takuru ba. Kin ga zancen a ce wai auren dole, ai duk labari ne wannan, an wuce. Su ma da Allah ya gafarta musu waɗanda suka yi auren dole, ban taɓa yi musu mummunar fahimta ba. So ne su sauke hakkin da Allah ya ɗora musu, kuma da kwaɗayin da burin cewar mun zaɓa miki wanda ya dace da ke. Shi isa ai ake auren a da ake zama. Yanzu me yake lalata auren? Sau da yawa a kafa'a ake haka. Kafa'a ita ce daidaituwa tsakanin miji da mace. Mu wanda muke ɗaukowa, ko in ce 'yan matan yanzu suke ɗaukowa, mijin da bai shirya aure ba, to ya za a? Kuma mu a Hausa ma an ce shiryayye shine miji, ba wai shiryayye na addini ba, shiryayye wanda yake da ba'a da Annabi ya ce manista da'a minkumul ba'a, yana aiki, yana da wadatar da zai yi gida, kuma zai iya riƙe mace. Mu a ƙasar Hausa wannan shine miji bisa koyarwa addini. Ke kuma kin je kawai kin shiga level 1, kin haɗu da wani, kawai kaddara ta kawo shi, shikenan sai saboda kusantar juna sai ku fara soyayya, shikenan sai ki ce wai shi shike so. Ina ya isa miji? Ba miji ba ne. Mun sha gaunin wannan cases din a kotu. Allah ya ji wannan alkalin da ya kira ni yanzu ta katse. A kotun sa mun yi wannan case din, har kira na yake wani lokacin ya ce zo ki zauna mu bi wannan ki masu case kaza da kaza, dan Allah ki wa macen magana. Akwai wacce ta je gabansa, sun yi kaca-kaca, yanzu ba a koga maciji, ya sake ta, sun rabu, ta kwashe 'ya'yan ta taho da shi, shi kuma ya ce in dai ana so ya bada kuɗin makaranta sai dai a bashi 'ya'yan shi. Kun fahimta?
To sai ku ga cewa wace damuwa ce ka ɗora kanka, wacce ce kuma kake siyo ta ma da kuɗinka, wacce ce kuma damuwar da take zuwa maka mai indin layi, har damuwa ta damuwa ta tsanani, har ta zama miki bacin rai. Kina nan bacin ran nan ya tsanani saboda ba shi da magani, har ya zama miki baƙin ciki, har ya zama miki tunani wanda tunanin da zai zo ya toshe miki ƙwaƙwalwa. Irin tunanin da baban Annabi Yusuf ya, Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Takaici da tunani har ya sa shi ya makance saboda kukan rabuwa da ɗansa. Shi yaƙininsa ya san ɗansa wallahi ba ɓataye ba, amma ya aka aka zo aka ce masa wai kura ta cinye masa ɗansa, har ya ce wannan kura da dabara take ta cinye ɗa, kuma riga ba ta iya yaga ta ba. Kun ga babba kenan. Kuma shi baya so ya tarwatsa gidansa. In ya so tarwatsa zai kore su, ba uwarsu bace a gidan, sai ya ɓata da ita. To amma saboda ɗaya ɗaya sai ka ɓata da 'ya'ya 10, sai ka zubar da uwarsu da su saboda kana zargin su da laifin da bai tabbata ba. Ya zama dole a yi haƙuri a rayuwa. Kuka ga yadda ya zauna da baƙin ciki har sai sanda Allah ya dawo masa da ɗansa. Ai ya ci baƙin ciki ba kaɗan ba. Ko kina nufin Annabi Yaƙub bai iya addu'a ba ne? A'a, in bai iya ba gaya mana. Ko kina nufin ba shi da kusanci da Allah da zai faɗa ya ji masa a lokacin? Eh, shekara nawa aka ɗauka yana yin wannan addu'a? Annabi Ibrahim, na gaya muku, ya daɗe yana da addu'a, sai da ya je shekara 120 Allah ya ba shi ɗa tare da Saratu. Shi isa ta mamaki, mala'iku da kansu suka zo suka yi mata bishara haihuwa, amma at the end of the day ce zan haihu, miji tsohuwa, miji na tuko. Suka ce kina mamaki da al'amarin Ubangiji ba ne? Shi fa Allah, inna ma kana qawluhu idza arada bi shay'in ko an yaqula kun fayakun. Sai dai ke baki da yaƙinin kun fayakun din, kuma sannan ba a baki sanda kun fayakun din za ta zama kun din ba, ba a gaya miki ranar da zai kasance ba. Kuma bayan nan aka yi mata bishara kamar yadda na jero kissar. Ai an yi kukan rashin ɗa, an yi kuma baƙin ciki. Sannan shi ma kuma Annabi Yaƙub, kun ga shi ba rashin ɗan abu ne, ‘ya'ya 10 wani abu. Wa'annan uwarsu daban, wannan uwarsu daban, su masu yawa. Kuma sannan in ya ce zai tarwatsa masu yawa saboda wannan, shi ɗan guda ɗayan da aka bari ɗan wannan ya shiga uku, za a zarge su da kashe wansa ne su riƙe ƙani. Kuma shi yanzu ya daina gani. Kuma wannan ɗa ƙarami, su manyan 'ya'yan su ne ƙarfinsa, su ne rayuwarsa. Don me yasa za ki shiga gida da mata da 'ya'ya ki ce za ki tarwatsa su saboda haka ranki yake so, saboda kawai an auro ki, saboda kin iya shafa mai, saboda kina ganin kwarkwasar ki ce kawai mai gida yake so, sai ki amfani, ki taking advantage da wannan dama da ki tarwatsa gida. Wata fitananniya ma da ta je duk sai ta kashe abincin da ake ba masu wanki da masu ai. Kun ji matsiyaciya wacce bata gazo arziki ba, shekara da shekaru. Amma saboda shi kuma namiji ya zama sahoro ko sai ya yadda. Duk dai da ana cewa wasu ba haka aka bar su ba, dan me yasa zaka zauna kai a dinga juya ka kamar tuwo a tukunya? Dan me yasa? Dan me yasa a matsayinka na wanda kake da kuwa, dan me yasa zaki ɗauko kanki wannan ke ma tunanin? Kina ganin annabin Allah ya san mata biyu ne, ya san in ya tarwatsa su a kan wancan ba za su kula da wannan ba, shi kuma ƙarfinsa ya ƙare, ya makance ma saboda kuka. Ƙarshe 'ya'yan ma har suke ce masa tafadidi yake yi, 'ya'yansa na cikinsa. Har yake tsoron ya gaya musu yana da bishara daga Allah cewa Yusuf zai dawo. Yana tunanin yana jin ƙanshin Yusufa. Inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, dan dai ina tsoron kar ku ce min gigin tsufa ne ya kama ni. Annabin Allah fa ya fi ki ya fi ni fa, amma yake shiga cikin wannan damuwar. To kin ga wannan damuwa ce min indillahi, Ke kuma damuwa ki a ina kika samo ta? Me burinki? 'Yan mata da yawa suna shiga wannan yanayi su sa kansu a damuwa. Ki ga yarinya ta ƙi gaba ta ƙi baya, musamman ma idan aka ce uwarta ba ta cikin gida. Ke kuma matar da kike cikin gida shikenan, wai wannan ba ke kika haife ta ba, ta zama maƙiyarki. Dan Allah dan Annabi mata, Allah ba mu haƙuri in laifi aka yi mana. In baki gyara wannan mu'amalar ba, wallahi babu karatun Kur'anin ki da sallaki da Allah zai karɓa. Wallahi azim, ɓata lokaci kike. Dan dai ki wanka ki zo masallaci, dan dai ki wanka ki sallah da daddare, ki ɗau karatun ku, amma zuciyarki baƙa ƙirin ce. Saboda ke wannan ya da kike zaune a gidan da ita, yar mijinki ce, ba ki son ta, ba ki son ci gabanta, saboda ke haka kika ga ya dace. Me kenan? Jiya da yamma ake wannan case ɗin. Yarinya ce auren fari, ta haihu ɗaya, yar ta mutu. To tunda cikinta na farko ya tsufa, sai mijin ya ɗauko 'yar wansa ya kawo mata. Yarinya ba ta fi shekara 8 zuwa 9 ba. Ai an kawo maka ƙawa ko ɗauko wannan, miƙo wannan. Kuma in ka ja ta a jiki, me za me asara ka? Wannan ɗan jajjage min, ɗan ƙwace, ɗan ɗora, ɗan hura, ɗan yi kaza, kina zaune, me ba za ta yi miki ba? Amma sai saboda ba su da kirki, sai aka nuna mata idan ta bari yar ta shiga cikin ransa, ita ma wani abin ba zai samu ba. Na ce kin cuci kanki, kin ɗau dabara da ba za ki bille ba. Tun da shi yake so ya ɗauko miki, ni in ni ce ke rungumar ta zan yi ɗa. Na ce wannan yarinyar ai ba ta da kirki, munafunci take. Na ce ke kika koya mata munafunci. Na ce wai ke kina tunanin uwarta a san ranta aka raba ta da yarta aka kawo miki ne? Na ce to billahi lazi in ni ce sai dai aure na ya mutu, in dan zaka ɗau 'yata ka kai wa wanka, Allah ba zan yadda ba. A wannan mara da na san ba riƙen za a yi ba. To yanzu ita uwar ba a sa ta a damuwa ba? Dan Allah duk inda take ba ta damuwa? Ko a san ranta za a me za a bata a duniya da fi wannan ɗan? Sannan ke kuma an ɗauko an kawo miki, kina wani ƙyashi, kina wani banzatar da yarinya. Kin nace ki ja yarinyar na a jiki, ki samu abin da tunda ke burin ki nema abin duniya ko, to me ba zai miki ba? Me ba zai miki ba? Ai malama ba ta ganewa. Na ce ai duk jaraba da nake ke kike rubuta, tunda ba na ganewa, ni da kikiya ce. To in ba wa zancen banza ki gaya min wani ba na ganewa, me ba a ganewa? Na ce abin da ban gane ba guda ɗaya ne kawai, ina so in auna level ɗin tsiyarku da talaucinku, tunda ku matsiyata ne, shikenan. Na ce in ba tsiya ba, wannan yarinya kamar wannan, ina Indomie? Ba za ki ce kunna gas ɗora Indomie ki ci ba? Soya kwan ma da kanki ba ita za ta ci ba? Amma a ce wai ranar azumi don kina azumi ke da mijinki shikenan ba ki ɗora girki ba a wannan gida da duk abin da Allah ya hore, kuma wai sai ki ce wai kin bata naira 20 ta siyo kwaki. Na ce ina ake sai da wani kwakin naira 20? Ai sai da ta gwammace bata zo guri na ba. Haka ta kwashi takalman ta hannu ta fita. Na ce ba na son rainin hankali da bakin talauci. Ni duk inda nake ba na zama a cikin tsiya wallahi. Nawa ce Indomie da ba za a ba wannan yarinya? Ai ita is a pride to her ma ta shiga kicin ta dafa Indomie. To ai kaca kaca take kicin. Na ce a haka duk muka koya, babu tukunyar da babu fasa ba, babu tangaran din da ban fasa wa uwata ba, a haka na koya. Waye zai ce ya tashi ya zama mace bai banna ba? Na ce mun yi girkin ma da an zubar da shi ba zai ciwu ba saboda karambani. Amma da yake uwarka ce, ya za ta yi? Ba haka ake ba, kar kai kaza. Na ce it's just simple, ki ce duk abin da kika lalata in kin gama ki wanke tukunyarki ki kin ga haka ake so mace. Amma ba ki ce dan Allah gafara kin wanke tukunya kin bata wannan, wallahi zan ci kaza. To ai tun ana an gane kiyayya ce tsakani. Wannan kuma abin da yake mutukar bani mamaki da mace guda ɗaya ne, in ɗanta ne na cikinta sai ki ga wai harshen ta wai ya canja saboda ba ta da mutunci. Kuma ke an gaya miki cewa la yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To wannan kiyayya da kika sa yar miji ko yar dan uwansa an ɗauko, ko kika sa wa zuciyarki, ita ma damuwar a ina kika samo ta? Haka kawai ki ɗora kanki damuwa wai yarinya ta zo ta ƙwace miki miji. Dan Allah dan Annabi, wannan wani irin mentality ne? Can you imagine? To duk abin da ɗabi'un da yaranmu 'yan mata in an musu aure suke yi kenan. Ko ki je ha kawai ki je ki fito da sabon sanabe a cikin gida, Ki ce naki tsarin za a ɗauka. Haba wallahi, haba da Allah. Ai wallahi kura ko ta mutu tafi ƙarfin Allah sarki. In shekara da shekaru da mijina, dan kin zo ki ce wai ba haka ake girki ba, ake ma kin san kin wa kanki ganganci. Ke in ba tsaurin ido da raini ba, wanda ya girme ka ai ya girme ka. Shi sa musulunci ya wajabta abu na gaba. Duk da yanzu na san in na ce muku me yasa ake bin na gaba, za ku ce mun bin na gaba bin Allah. To ai ba shi kenan zancen ba. Duk lalacewar na gaba wallahi ya riga ka sanin Allah, kuma ya riga ka fara sujjada. Don haka ka bi shi, ka girmama shi, saboda ya riga ka fara bauta Allah. Har me yasa za ka raina na gaba da kai? Duk wanda ya raina na gaba raina Allah ne. Shi isa bin na gaba bin Allah. Ga wanda ya riga ka sanin Allah, ya fi ka yawan sujjada fa, ya fi ka iya salati, ko da gwaranci yake yi. Sai ki ce tsaurin ido, ai ke ma mace ce. To yaushe kika zama macen ma? Allah na tuba, yaushe kika zama mace? Ki zo ki dara gidan da ba naki ba, gidan da kika tar da shi a haɗe. Ki ce ke ga yadda kike so, ki ɗora kanki larura da damuwa. Shi kuma wannan damuwa a ina kika samo ta? Ki haƙuri da damuwar da Allah ya ɗora miki ma. Damuwa ai dole ana yin ta, kamar yadda yanzu ake faɗan kisoshin cikin gidan annabawa. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ana damuwa. Na ɗauka annabin Allah saboda baƙin ciki da ɓacin rai ƙaura yayi wa gidansa ko wata guda a masallaci, ko ba haka aka yi ba ne? Shi kuma laifin mai yawa Allah, har Allah ya sake ya ƙyale mata suka koro masa annabin Allah daga gida ya da masallaci. Shi bai iya addu'a ba ne, wa iyazu billahi? Eh, ko bai san yadda zai sadu da ubangijinsa ba ne? Shi isa har mata suka koro shi daga gida suka mai da shi masallaci, sai da ya wata guda a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafificin halitta, saboda damuwar mata, har sai da Allah ya warware matsalar da kansa. Allah ya warware, sannan ya koma gida. Yana shiga da ke mace sunanta mace, ta ce me ya da kai? Ba wata guda ka ce ba? To billahi lazi la ilaha illa huwa, yau kwana 29, na rantse da Allah ina kirge ɗaya bayan ɗaya, la da ha'adda. Ya ce haba Aisha, ai wata, kun ga sai an mai da wauta da ilimi. Wata kwana 29 yake, sai ya ɓuya ba a gan shi ba, sai a kaddara masa 30. To kin ga an zo da abin da ke baki sani ba. Alƙalanci nawa yake a gidansa? Idan magana annabta ce, zai saurari wani shirman da ake a tsakar gida? Amma he has to come down, ya yi ƙasa, ya reducing kansa, ya zama shi ma ƙarami daidai su, domin fahimtarsa ta daidai da tasu, domin su fahimci maganarsa. Ina fata an gane. To amma ke ba za ki gane ba, sai ki shiga damuwa. Waye wayarsa take damun wani? Ga ta nan. Ta a silent. Ina fata an gane. To ke yarinya da kika ɗauko wa kanki damuwa, kina tunanin wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, baki taɓa wa kanki tambayar shin wanda yake zuwa shine ya dace ya zo ba? Baki taɓa tambaya ba? Har ki gaggawa zuwa ki samu wani bara gurbin malami ya fara gaya miki cewa aljanu ne baƙaƙe, har ya sa ki sai da waya ki kai mashi kuɗi, har ya sa ki kaza ki kaza, har ya sa ki kaza ki kaza, har ki zo kina ɓoye iyayenki cewa waya ki baki ganta ba ne, sace ta akai. Kin ga ya sa ki a wata damuwa upon damuwa, kuma ya je yana gaya miki wani zance. To waye ya ce miki a gidan babar taki ta gaji da ke? Ko ko dan babanki babarki bata gidan sai kike tunanin matan babanki ce ta miki asiri? Me yasa zaki fara wa'annan tunanen-tunanen marasa tasiri wanda za su daɗa jefa ki cikin damuwa da baƙin ciki har su kai ki ga tunani da ɓacin rai? Shi tunani in ya yawa mantuwa yake sawa.
Shi tunani in ya yawa sai ya hana ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Shi ne musabbabin sa rafkanuwa a sallah. Wallahi ki zo kina uku ne ko huɗu, kuma wai abin takaici da ta rafkanuwa, sai kin zo yin ta zaki fara tunani kabali ce, ƙari ne bayan ragi ce, wacce ce ƙari ragi ce, ko ba sai an zo yi ake daɗa tuna ba. Haka kawai ba za ki shiga confusion ɗin ba sai kin zo yin ta. To tsabar tunani da jama abubuwa a ƙwaƙwalwa shi yake ja wannan, da ɗaukar ƙwaƙwalwa abin da ba za ta ɗauka ba. Ina fata an gane, ba za ta ɗauka ba. Kin taro wancan, kin taro wannan, ko kuma ke ce 'yar kasuwa, saboda tsabar so kike ki kuɗi dole sai kin yi kasuwanci. Yanzu ba kwanan nan akwai wata wacce take online business ba? Ban sani ba ko kun sani, case ɗinta har gidan sarki, an sa a kamo ta wanted ma, sai da ta tara kuɗin mutane sama da miliyan 10, ta gudu. Kun ji labarin? Ta gudu. Shi dama online business ai bai ugarar ne ko? Musulunci ma ai bai yadda da bai ugarar ba. Kai baka ga mai siyarwa ba, a ce duniya ta ci gaba ko? To kai abin da ake siyarwa baka gan shi ba, hoton shi ka gani. Shi hoto shi yake ba da reality. Sai aka sa maka kuɗinsa, ba yarjejeniya ku kai ba. Saboda wauta ta mu ta mun waye, sai ki tura kuɗi kina jiran delivery. Ko mai online business ta ce miki, kun san su ba su da jari, kuɗinki shine nasu, sai su cire sai su siyo miki su ciri ribarsu.
Hawa hawa ma.
Ko?
Eh, hawa uku, huɗu, daga nan har Lagos, Kano, Kaduna, Lagos, mai kayan na can. Kin ga riba ta shigo.
Au. Ita wannan ba nata ba ne?
Ba nata ba ne ita ma.
A gurin wasu za ta
A gurin wata ita ma ta siya ta sa. Ita ma kuma wata in ta gani ita ma ta sa. In aka siya ta cire nata ta tura waccan ta cire nata. Sannan
Duk ba a hana su cin riba ba.
Ga riba mai kyau.
Amma gararin da yake ciki shine masifar. Yanzu a cikin halin da ta jefa kanta, waye ɗora mata? Eh, waye ɗora mata? Last year war haka azumi na fitar da wata asin a prison ɗin Goron Dutse. Me ya kai ta? Bashi ne. Wata tana kawo takalma tana bata tana siyarwa. To kuma kai da kake karɓa kana subletting, ka ƙi ka haƙura rayuwarka ta tsaya iya naira 50 50 ɗin da kake ɗora, sai ka ciyo bashin da sai ka biya, sai ka karɓi kayan wannan ka biya wannan, ka karɓi, ƙarshe kaya har ya kai 800,000. Tun ana biyo ta, tun ana biyo ta, kuma budurwa ce ba ta yi aure ba. Har a gidan babanta aka je aka ɗauko ta, aka kama ta, aka kai ta gidan yari. Sai da Allah ya kai mu da azumi, commander controller da kansa ya ce, "Dan Allah barista, ku fitar da wannan." Na ce, "Wai me yasa ka damu da yarinyar nan ne?" Ya ce, "Ba ma son wanda bai lalace ba ya zo ya shiga ya haɗu da lalatattu. Tsautsayi ne ya kata, amma ai an ja mata kunni." Kinji, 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 kinji. Na ce, "Saura nawa?" Aka ce min saura 250,000. Na ce a kira mai takalma mi negotiator, zan biya amma ba duka ba. Haka muka yi da shi ma wani mai doya, tsautsayi ya kai shi. Shi doya ake kawo masa ya sai da ɗanya, ya zo ya soya doya da kwai ya siyar. Yana nan ya tashi ya rufe rumfa ran nan kawai da Allah ya aiko da al'amarin, sai aka zo aka yashe doya tsaf, aka fasa shagon. Shi kuma mai doya ya ce ba zai yadda ba, duk da an yi shaida, an san kama aka yi, 'yan sanda sun tabbatar fasa masa shago aka, amma ya ce ba zai yadda ba. To kun ga wannan ita ce damuwa ta tako daga Allah. Shi kuma wannan, ita wannan da ta tara kanta bashi, ita kuma mai matsalata? Eh, duk da na neman halalinta take. Yan uwana mata, in za ka nemi halal, ka nemi iya daidai ruwa daidai kurji. Babu wanda ya ce kasuwanci haram ne, amma ka yi abin da za ka je ka kwanta bacci, kai bacci. Kakka ebo wa kanka kasuwancin da ba za ka iya ba. Shi ma mata suna jefa kansu a cikin wata damuwa da musiba da ƙarshe da zai wuya su fitar da kansu. Sai wata musiba da take damun 'ya'yanmu mata yanzu: dole sai kun yi biki, dole sai kun yi anko. Ko 'Ya'ya mata nawa ne suka lalace a turban yin anko? 'Ya'ya nawa ne suka lalace? Wannan 'yan ƙaramar lalacewa ce. Wata mata je an kwanta da ita, an bata kuɗin anko naira 3,000, 4,000. Dan dai ba ku san cases ɗin ba ne, mu ana kawo muna sani. Wata ma da aka hau faɗa, wata kansala da ta zo cikinmu ta hau, yanzu ke me miki zafi? Ta ce, ki kwantar da hankalinki fa, ba zan ciki ba, ai ya bani ƙwaya. To jin wannan bai fi masifar farko ba, ko bai fi masifar farko ba? Da 'yan matan yanzu da kwaɗayi sai sun ci mai daɗi yake damun rayuwarsu. Ni dai kuna Kano kun ji labarin Gusto ko? Waye ji labarin Gusto? Ga wasu nan suna murmushi, sun taɓa jin Gusto kenan ko? Gusto gidan abinci ne a Audu Bako Way ko? Suna ta chatting, suna ta chatting ita da saurayi. Ana chatting sai suka ga ya kamata dai chatting ya chatting a je cin abinci. Tunda mu kun san kwalamammu ne, dole sai na faɗa. Duk a haka 'ya'yanmu suke lalacewa. Shi sa ina kira ga iyaye mata, ku dage. Kar ki ɗau gargajiya sai abin da ya kawo za a ciki, ma sana'a. Ko ƙaƙa ɗan sai nama ki zuba a abinci. Kana yin wani abu dan dafa'i ne.
Dai kam dafa'i.
Dafa'i ne mana. Saboda haka suka tashi. Da ya ce mata zai zo ya ɗauke shi. Ina kike so mu je mu ci abinci? Ta ce Gusto. Kowa ya san Gusto da tsada. Saboda haka da suka zo tafiya da za su fita, sai ta ɗau waya, sai ta kira ƙawarta, zo mu tafi Gusto. Suka fito suka shiga mota, suka ɗauke ta a bakin titi, ta kuma kiran wasu su biyun, zo mu tafi Gusto. Kun ga mutum uku ko? Da ita huɗu da saurayi na biyar, bai ce komai ba. Da aka je Gusto, shi dai iya abin da ya oda 8,500. Su kuma a kawo kaza a banza ta faɗi ko? In dai taƙaice muku, a wannan awa ɗayan sai da suka ci 250,000 da ko takwas. A hajiya, kin ɗauka zancen na wasa ne? Da aka kawo bill, saurayi ya san 8,000, sai ce yana zuwa, ya bar ATM ɗin shi a mota. Ai da ya zo ya shiga mota sai ya ci ya ari na kare ya gudu. Shiru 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 ya dawo, shiru shiru ya dawo, bai dawo ba. Ke yan Gusto suka gaji, suka kama su, suka ebo 'yan sanda, aka kama wa'annan 'yan mata. Wallahi musiba ce, ba abin dariya ba ne. Aka kama su aka kai su sai Bompai, hedikwatar 'yan sanda. Wannan shine kwaɗayi mabuɗin wahala ko? Aka kai su, ɗaya daga ciki ta daure ta kira wanta, ta gaya masa halin da suke ciki. Ya ce to abin da kuke kenan, gani nan zuwa. Da ya zo Bompai, kun san za a yi seizing ɗin waya da waye, sai ya ce ina wayoyinku? Suka ce an yi seizing. Sai ya kalli ɗan sanda ya ce ina wayoyinsu? Ya ce ga su nan. Ya ce ba na su. Ya karɓi wayoyi guda uku, ai huɗu, ya tafi da su Farm Center. Ɗaya wayar guda ɗaya 250,000, ɗaya wayar 300,000, ɗayar ce 100,000, ɗaya 100,000.
Shi kanan tana
Shi kwa da ya tashi ya sai da kowace waya. Da ya siyar sai ya ce ya dawo ya yi wa ɗan sanda waya a turo mai Gusto, nawa ne bill ɗinsu? Ya ce yana gurin ɗan sanda. Ya ce to ka zo zan biya. Ya zo ya ɗau bill ɗin ya biya. Ya ce tun da ban san abin da duk kuka ci ba, gashi na biya. Ya yi fraction, ya cire musu kuɗinsu, ya ce ku ungo. Kai ɗan sanda na gode, ya ciri 10,000 ya bashi. Kai comptroller na gode, ya ciri 10 ya bashi. Ya ce ni kuma ga taya 20 kuɗin mai.
Waye mai hukunci?
Ya ba su canji.
Wani ce waye mai hukunci?
Eh?
Waye hukunci?
Shi wan Wan ɗaya da ta kira wanta shi ya wannan hukuncin.
Wan ɗaya daga ciki.
Kun ga salin alin an fita. To amma ba fitar bace masifar da kina zaune a matsayinki na uwa, ki tana riƙe wayar dubu ɗaruruwa, duk da ke jaka ce baki san kuɗin ma wayar ba. Saboda ke shashasha ce. Shin mai ruwa uku aka yi miki? Kin zo kin zauna, yarinya kin magana ta ce chatin take. Kun san akwai wannan lalatattun iyayen. Ke kika siya mata waya? Eh? To wannan masifa da take gaya muku baya a nan ta tsaya ba. Ina jin sati 2 kafin a shiga hutun zaɓen nan, ina ofis wata ta zo karɓar result ɗinta. Sai take ce min ba result ta zo karɓa ba, complain gare ta cewa ga courses ɗin da bata yi ba. Na ga courses har guda biyu, na ce ke kina ina aka yi jarabawa? Ku dinga zuwa kuna caza min kai. Sai ta ce min wallahi malama ai ɗaure ni aka yi a police station. Sai na ajiye biran hannuna na ce me kika yi? Wallahi ina zaune a gida kawai saurayi na dan na ce ba na son sa ya ebo 'yan sanda har ɗaki muna kwance ƙarfe 11 dare suka shigo suka banka ƙofa suka je suka ɗauke ni akan katifa cak. Na ce ina babanki da babanki? Wai suna kallo. Na ce akwai wanda ya bi ki station ɗin? Sun ce kada wanda ya biyo shi. Amma malama abin da ya dace iyaye su yi maka kenan, suna ganin ka a bala'i. Na ce ke lallahi min shiru, wallahi ko in sa ki a security yanzu a zane min ki. Na ce ni za ki raina hankali? Sanda kika bi shi ya kai ki joint kuka ci abinci, kin sanarwa da babanki da babanki? Malama aka yi kika san na je joint? Na ce ai kin san je joint. Ai duk ma saurayin da kika ga yana da guard ya zo har ya banka gidanku, ya tsallaka aka je har ya san inda ɗakin ki yake, aka tsallaka 'yan sanda suka tsamo ki cak suka fito da ke. Wallahi kowa ya ci nanan sai nanan ta bi shi. Kuɗinsa kika ci. Muna fa a garin nan yarinya ta yi soyayya da ɗan China saboda wannan masifar kwaɗayin wannan ummita har gida ya bi ta ya kashe ta. Wata irin masifa ce 'ya'yanmu mata, 'yan mata ta hanyar social media suke zuwa su jefa kansu. Yanzu wannan Allah ne ya ɗora miki? Saboda ke baki yadda da talaucinku ba? To in baki yadda baki sana'a mana. Kuma iyaye su suke lalacewa suna ba da kafar wannan musifu su faru. Tunda kuka ga ummita ta canja kalar jaka, ya kamata ku ɗau mataki. Da yake mayunwata ne in an nemo ci suke. Plaza nawa ta gina nan Sabuwar Gandu, gashi nan Ummita Plaza. Kowa duk wanda ya hanya ya sani nata ne. Ita wacce ake cewa ɗan China ya je ya kashe ta. Ai kowa dai ya ji labarin nan. Ko? Eh? Wane social media? Ai ba ma a social media ba, a labarai ina ne ba. Abu fa yana kotu fa, har yanzu ɗan China yana fatsari. Miliyan nawa ta sa a wata guda aka gine wata Ummita Plaza. Ba wanda ya taɓa tunani a ina ta samu wannan kuɗin. Ta zo tana toka motar miliyan 15. Uwa da uba suna zaune, duk da dai an ce ubanta ya mutu. Wata shashashar uwa ce ke, ina daɗa maimaitawa. Uwa wata irin shashasha ce ke, wata irin yunwa ce take daminki har kike ganin wannan abin a gaban idanki ba za ki iya ɗaukar mataki ba. Su kuma 'ya'yanmu sun fi ƙarfinmu, 'ya'ya mata, saboda tunanin sun fi ki wayewa da yadda za su yi amfani da social media. To kuma sannan har ya ta zo da kaza gidanki, ki kasa tambaya ta ina wai ni naira nawa ne kiwon kaza da ba za ki gina kiwata take ci ba ne. Ga su nan sai ki je jami'a kina tsaye za ki ga tintar ta shigo an sauke yarinya ta taho da leda Yahuza a hannunta. Saboda Yahuza da wata Rufai da yogurt aikin banza. Kina ɗaga hannu.
Malama, cewa ne wasu iyayen ne za su nuna wa 'ya'yansu cewar sai fa kin fita kin nemo kin kawo mun. Gaskiya akwai wayannan iyayen.
Akwai ma.
Akwai su.
To wace irin lalacewa alhamdulillah ce take damun iyaye mata?
Wallahi akwai iyayen da sai kin fita kin nemo su.
Ni akwai ɗalibar da ita take ci da gidansu amma ta mutu kuma.
Mun san su da yawa ma akwai irin wayannan iyayen.
To wane irin iyaye ne wannan?
Nuna wa 'yarta free.
Babu rufa-rufa babu. Za ta nuna yarta cewar sai fa kin fita, ki fita da irin takunki da iya kwankwasa inda za ki janyo
To ai wanda ya ƙi ji kuma ba zai ƙi gani ba ko?
Ai shi ne ka siyo kanka da kanka wahala. Ka dafa.
Ni wallahi tun da ake wannan abun Ummita a social media ban taɓa cewa komai ba. Saboda ni ban taɓa tofawa ba, duk labarin da bai mun ba bana tofawa. Wai tana da gaskiya ko ki ce ta mutuwar shahada, shi dai Allah shi yake shahada, shi yake karɓata ko? Eh? Wata ɓarewa ce ba a yi ba. Eh? Kuɗinsa da ta ci ta ci ya fi miliyan 100 da 'yan wani abu.
Dole ya ji haushi ya zo ya ɗauko ta ya kashe.
Kuma daga baya ta ce ba za ta aure shi ba. Kuma ya ji labari ta yi engagement za ta yi aure, shi za ta yi wa wannan? Kun ga babu Allah kenan. Shi yasa na gaya muku illar irin wannan abin in ya faru idan babu tarbiyyar musulunci, a nan za mu zo mu zance. Ita kuma wace addu'a za ta yi, wani dafa'i za ta yi ta kare kanta bayan ita ta zalunci wannan?
Zalunci ba ƙarami ba.
‘Ya'yanmu mata, ku raba kanku da kwaɗayi. Nawa ce kazar ne? Dan Allah dan annabi, ko a kaskon gidan ku kika sa wallahi za ki gasa ta. Minti nawa ne gasuwar? Ki pot roast mana. Sata a tukunyar gidanku babu ruwa, ki ta juya ta ki ga in bata gasu ba wallahi ta fita Yahuza daɗi. Wacce ma za ki ci in kin karya kashinta ki gano jini, tunda ita naman ta gasa bata gasa wannan ba. Me ya miki zafi? Me ya wa 'yan mata zafi da dole sai sun ci mai daɗi ne? Duniya ta zama wata kala yanzu, ba 'yan matan ba, har yara ƙanana mata da ake wa aure suna gidan mijinsu kuma za su je makaranta kuma su haɗu da mai siyo musu Yahuza suya. Tana chatting. Wace irin masifa ce wannan? Kina da miji, kina da aure, kuma kina chatting da wani, sai in kin magana sai a ce ai shi wannan mijin aure ne, shi kuma wannan abokin rayuwa ne, kuma sannan tana da wanda take soyayya da shi. Wace irin masifa ce wannan jama'a? Wace irin masifa ce wannan? Wace irin damuwa ce kuke ɗora mana muke kasa bacci? Duk wanda ya ji wannan labarin a social media ba zai iya bacci ba. Wallahi na yaran nan da ake karanta a Augusto, sanda wani dan sanda yake bani labari ya ce kin ga case file din, gashi gashi abin da ya kai ni. Ni dai wallahi tun da na zauna sai na manta me ya kai ni police state CID. Hajiya kin yi shiru, na ce dole in shiru, yar mu ce fa, yar Bahaushe, yar musulma, yar mu ce, yar cikin garin Kano. Kin san ta ne? Na ce yar mu ce, kai ma yar ka ce. Masibar da ta shigo cikin garin Kano, minti nawa ya rage ta zo gidanka? Ai sai dai illa man rahima rabbi. Kuma duk inda muke tunani ya wuce wannan. Da Allah ba tattauna matsala ba, muna tattauna menene matsalolinmu a rayuwa da muke kunnawa kanmu takaici da bakin ciki. Kuma ƙarshe kai fi duniya khizyun wa fil akhirati azabun alim. Yanzu wanda ya mutu a wannan hanya ta ina zai ga rahmar Ubangiji saboda Allah da Annabi? Ni na san wacce ta zo take ce min tana kuka saura kwana 40 ta mutu. Wannan abu an yi shi kusan shekara 7 ko 8. Mata aure ce, saura kwana 40 ta mutu. Na ce ban gane saura kwana 40 ta mutu ba. Sai ce ta ai malama an ce duk wanda zai mutu gawa ce kwana 40. Na ce to ni dai ban da ni, kin je ki gaishe su, ni bayan zan mutu. Aka yi wasa aka yi dariya. Washe gari ta zauna ta ce malama yau saura kwana 39 ta mutu. Na ce wai ke wa gaya miki mutum yana sanin ranar mutuwarsa? Ke kuma da ma irin wata muguwar waliyar nan ce, na ce an miki ilhama. Na ce amma ni baki man kama da wacce irin wai Allah har zai gaya mata ranar mutuwar ta ɗin nan ba. Ni dai malama mutuwa zan yi, saboda haka dan Allah dan annabi in na mutu ke zaki min wanka. Na ce wasicin kenan, ina ɗauka ma wata dukiya zaki bani. Muka yi dariya na wuce, na ki saurara ta. Wace gari da ta zauna sai ta fashe min da kuka. Na gaya miki malama tun saura kwana 40 zan mutu, yau saura kwana 38 mutuwa zan yi. Na ce mata wance, ta ce na'am, ke ce za ki kashe kanki. Sai wa gaya miki? Na ce to in ba kin shirya mutuwa ranar ba, dan me yasa za ki zo ki gaya min cewar ranar za ki mutu? Na ce ai mutuwa ba a faɗarta, kuma ba a taɓa gayawa kowa ba da inda za ka mutu. Ba gaibu ba ne? Da sanda za ka mutu.
Da me zai kashe ka?
To ba gaibin guda biyar ba ne? Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san sanda aka mutu ba, kuma baka babu ran da ya san ma za taksibu gadan, gobe me zai aikata. Jiya na zo nan, na san yau zan zo masallaci again, ko abinda zan faɗi na san me bi na shirya topic, amma abinda zan faɗi ban san zan ba da wannan labarin ba. Ma'ana mun san za mu zo, kowa ne ya zo jiya zai zo yau? Ai ba mu sani ba. Sai na hauta da faɗa, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, kashe kanki zaki in dai haka ne. Malama, katse min hanzari kike. Matsalar shi isa mutane ba sa so su gaya miki halin da suke ciki, saboda katse musu hanzari kike. Na ce to in ce to Allah kai mu in jira kuma ki mutu saboda 'yan sanda su zo bincike su san na san ma saura kwana 40 ki mutu. Ni dai na gaya miki. Ta yi koke-kokenta ta gama ta tafi. The following week muna karatu ta daɗa zuwa. Na ce mai mutuwa kina nan? Ta ce ai yau saura kwana kaza. Sai na bar zancen. Wace gari Lahadi muka yi karatu, sai da ta tafi ta ce malama, ina son ganin ki fa kafin lokaci na yi. Na ce sai kin zo. Allah da ikonsa muna samun saɓani, ana gobe za ta mutu, sai ta zo gidana.
Allahu akbar.
Da ta zo gidana, ni kuma mun taso, na taso daga aiki, yara sun dawo. Ina zuwa sai na kunna gas su ci abinci su tafi islamiyya. Sai gas ya ce mun gazance ga magana. Sai daga tunda mota ta a waje take, bar kawai in juyo. Ina zuwa nan masallacin Murtala, lokacin gas ina gurin refilling ba yawa. Sai na zo nan titin masallacin Murtala, akwai wasu wanda suka daɗe suna refilling gas. Sai na zo nan na refilling, sai na koma. Sai yara suka ce min umma, da fa kika fito yanzu nan fa wance kaza fa ta zo, antu wance fa ta zo. Sai ce wace antu wance? Ta wance ta ka islamiyya ki ai ta zo. Sai na ce me ta zo ta yi? Me ta ce muku? Ta ban min sako? Mu dai mun ce mata ba nan, kawai ta zauna a bakin kicin ta yi kuka ta fita. Sai kanwata da nake riko sai ta yi umma, na ce na dan Allah dan annabi, ta ce tana gidan maman na fi muje. Umma fa kuka take yi. Sai na ce kai, da na riƙe kaina, kin ga ga yunwa, ga gajiya, ga wahala, na da daga ofis, ga su su ma ba su ci abinci ba, kuma islamiyya za su tafi. Da na auna wannan sai na ce kai, ba zan je ba. Kuma inda na zo refilling din gas in ba nisa daga gurin. Sai na ce mata kai, ba za ni ba, dan Allah ki je. Sai ta sa kuka, ba ki fasan kukan da ta ba. Sai na ce mata ba za ni ba. In na tafi can sun ajiye muku abinci, na ebo ku da makaranta. Sai na ga ba ma use in zauna in mata bayani, kawai ba za ni ba. Sai na juya gida kawai na ɗora girki. Sai na bar wayata a falo, ina kicin, tunda hankali na yana can. Sai na ga miss call ɗinta wajen guda takwas. Da na dawo ina kunna waya, sai na zan ci abinci, na ga na gaji, yunwa nake ji. Na ce to wannan in mun fara zance ban san ina za a kare ba, bari in ci abinci. Abinka da gajiyayya, inda na ci abincin na a nan na kwanta. Ni ba ni na tashi ba, su sun ci sun tafi islamiyya. Ni dai wallahi sai 5 na tashi. Ina tashi 5 na daga, sai ce bari in sallah. Na yi la'asar, sai na daga na kira ta, ringing take bata ɗauka ba. Wansa kawai washe gari da safe sai aka ce min wance ta mutu.
Allahu akbar.
Ƙarfe 6 suka zo gidana, suka zo suka ɗauke ni mu je a yi mata wanka. Na yi shiru, abin ya damula min kai. Sai bayan mutuwarta muke haɗa zance, ina putting two and two together, abubuwan da suka faru. Da ƙarshe dai sai na tuna wata magana da ta gaya mu, kuma ƙarshe abin ya faru. Ta yi min tambaya kafin ta ce min za ta mutu, wanda tsautsayi ya sa boka ya masa ciki, me hukuncinsa?
Inna lillahi.
Sai na yi shiru, sai na ce kun san hukuncinsa, ai ni yanzu an daina tambaya ta in maimaita hukunci. Ke faɗi hukuncinsa. In duk zamana da ke na karatu ba ki san wannan hukuncin ba, to ba zan maimaita ba. Sai ta ce min a lokacin kafin ta ce za ta mutu, ita wannan fa tana tsoron, kin san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ɗau ɗan wani ya kai gidan wani, Allah ba zai taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Sai na ce to ita garin yaya aka yi ta je boka ya mata ciki?
Ai yi mata alkawari in dai ya kula ta, to kuma mijinta ya sadu da ita, to ba shi ba waccan kishiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan.
Na yi ta faɗa, to ke ina ruwanki da kishiya? To ita ina ruwanta da kishiya? Dan me yasa zaka ce miji ba zai kula matarsa ba tunda ku biyu ya ɗau auro ku? Dan me yasa zaka ce sai ta fita koko sai ta wulaƙanta? Kai dole kai ne da gida. Dan Allah ku dinga raba zuciyar ku biyu, kuna ba miji rabi, kuna ajiye ta ku rabi. Saboda wannan matsiyacin san da kuke wa miji kuku kadai, ku yi masa san da sai kun mallake shi kuku kadai, haramun ne.
Haramun ne.
Tun farko ma a yi. Kuma daman kafin nan an yi magana masu sai da maganin mata. An zo an yi wani rikici a makaranta, sai ake ce min me, sai na da abin ya rincaɓe ne na ji zancen, sai na aka kawo ƙara, sai nake cewa me ya faru? Sai aka ce ai wance ce ta sai da magani, kuma an gaya mata ƙa'ida ba a saiwa da mai kishiya. To shi ma maganin matan da ba a saiwa mai kishiya, ke dan me yasa kika sai shi? La yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wani irin imani gare ki har ki so mijinki ya sadu da ke kuma sannan ya ki kwanciya da ɗaya matar tasa ta halal? Ta halal. Wa ya sa ki? Wani irin so kike, me kike nema? In dai aljanna ce babu ita anan, kuma ke da ita har abada. In dai burinki ki raba tsakanin miji da matarsa, don me yasa sai an fi son ki? Aka gama wannan kes ɗin, ashe ita ta sai magani, ta yi ƙarya da za ta sai wa ƙanwata. Daga baya zance ta ta faɗa da bakinta ita ta siya. To shine ya jawo rigimar. Na ce ke ma karki kuma yi wannan cinikin, ni ba na son wannan cinikin a makaranta irin wannan kaza da kaza. Sai wata ta ce malama ki bar su siya a makaranta, yanzu ba ga ɓanna an gani ba, an yi wa'azi a kai, in a waje ne ba za a gani ba. To shine kuma daga baya aka zo aka yi wannan. Ran da ta mutum, bayan ne mata wanka muna zaune, sai wata aminiyarta wacce suka je gurin nan tare sai take cewa malama, ai idan kin zo karanta mata yasin sai an nema mata gafara saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce da ke kuka je? Ta ce. Na ce Allah ya tsine miki albarka. Sai ce ta ai malama matsalar shine ita bata je da niyyar ɗaukar ciki ba, magani ta je karɓa, kuma magani halal ne a musulunci, kuma anna Allah ja'ala li kulli da'in dawa'in. Na ce wannan shine magani? Na ce to Allah ya daɗa ɗa'antarki inda wannan sunan shi magani. To ai malama tsinoki ba abin da za ta yi min saboda ita da kyakkyawar zuciya ta je gurinsa. Na ce wannan ita ce kyakkyawar, na ce kada Allah ya sada ki da aljanna. To dai a taƙaice abin da zan gaya miki, za a karanta mata komai amma ban da suratul yasin, saboda mu malamin mu ya ce kar ai karatun suratul yasin a inda take saboda akwai baƙi da za su zo. Na ce su waye baƙi?
A ta ɓata wannan.
Haske ne zai shigo ta wannan ƙofar. Ta gama zantuttuka. To kin ga duk wannan ina gaya muku ba za ki fahimci takaicin ba. Waɗanda suka ce sun ga shigowa haske, ni dai ban gan shi ba.
Ai ba za ki gan shi ba.
Kuma ban san ta inda ya shigo ba, kuma ba abin da ya haɗa ni da shi, kuma ba gurin shi na zo ba. Wannan zantuttuka ana yin su ne saboda a gaya miki an san me duniya take ciki. Na ɗaya, babu wani wayo da dabara da za zo a karanta miki dangane da samun sauƙi ko mafita ta rayuwa. Yanzu a cikin wannan duk zantuttuka daga ina mafita a nan?
Ka riga ka mutu a wannan.
Ina mafita? Dan Allah dan annabi, buri ya cika? Me kake nema? Duniya a cikinta zaka dawama? To kuma tun da ka nemi duniyar ba sai ka nemo maganin da ba za ka mutu ba? Dan me yasa za ka mutu?
Ai masu malama,
Shi me ya kashe ta? A'a, shi bokan shi abin da ya kashe ta.
Kuma ƙarshe da aka gaya mun kuɗin da aka bashi, abin haushi, abin takaici, da zakka ta ko sadaka ta, da wallahi azim sai Allah in ya karɓa sai ya mata wani abu da shi.
Ka raba mu da mummunar ƙaddara.
Amma ƙarshe kuma ƙawayenta da suka zo ana mai da zance, sai ca suka yi wancan ai shahada ta saboda ai naƙuda ma ta fara.
Eh?
Na kalli wata tana bayani kawai na ɗauke kai, saboda zance me ma zance zai haɗa ka da
Maybe zuwa ta yi abortion ta mutu.
bayan kowa ya san me ya faru.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Ƙarshe kuma bayan ta mutu ko shekara guda ba a yi ba, yarinyar ta take iskokai, aka je suka je nema mata magani. Kuma da aka je nema mata magani, shi wani da suka je ake gaya min yake cewa wai wannan yar wance ce? Aka ce eh. Ya ci to ba za ta warke ba, kar ma ku bata kanku lokaci,
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ta ma sha'ara mata.
ba ma za ta warke ba. In dai yar wance kaza da na sani ce, wallahi ba za ta warke ba.
raji'un.
Sai ya kalli wacce ta kaita, sai ya ce ke ce wance? Ta ce i. Kuma wancan da take tafiya ita kishiyarta ce. Kuma gashi dai duk bala'in da ake ciki kan ebo ita take riƙe.
Ita take neman
Yanzu 'ya'ya huɗu ta aurar a cikinsu, duk wannan ƙetar da kike musu.
da
Ya ce ke ce wance? Ta ce i.
an kai ta sau nawa ba ta dawo.
Ke ce wance? Ya ce i.
Tona asiri.
Kaza da kaza da kaza da kaza bai same ki ba. Ya dinga faɗar zance, ya dinga faɗa. Ya ce Allah ne ya saka miki riƙe 'ya'yan nan, kuma yanzu ke kike kula da su har kika ɗauko ta kika gata. Mata, ina za mu ne?
Ah, ah, aiki
Me muke nema? Me kike so? Mecece damuwarki? Shi isa na ce mecece matsalarki, da ita zan fara yau. Mecece damuwarki? Menene burinki? Duk in kika karewa kanki wannan tambayar, me kike so, a nan za ki gano mene ansarki. A nan za ki gane abin da kike so, shin Allah ya yarda da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi. In dai burinki ki mallaki miji ne, ko da mijin aurenki ne, haramun ne. Wai wace irin mallaka? Kawai ki zauna da halinki, kin ji?
Kenan.
In kin yi mai kyau a yaba, in baki mai kyau ba shi kenan. Ke wace ce da ba za a kushe ki ba? Kuma in dai namiji ne, ƙaryar mace take a doron duniya ta ce wai sambal take rayuwa da shi babu matsala, in dai sunan shi namiji. Ba ki da wata siffa da namiji dan yana auren ki zai ce don wannan siffar ke kan babu yake, ko akwai shi? Ba ki da ita. In takamar ki kyau, to gobe ma wacce tafi ki kyau zai auro, domin yana mallakar ki ya gama da ke. Ƙawarsa kuma sai dai a wani guri, ba dai a kanki ba wallahi. In iya kwalliya ce, iya haba-haba, kin fi kowa wayewa, kin iya boko, kin iya entertainment, to ƙarya kike. In dai namiji ne, akwai ran da ba wannan yake buƙata ba, gargajiyar ma yake buƙata. In ba haka ba, maza nawa muka sani ga matansu kan ma ki wanke suke sa su a kanti a sai da su, amma sai su auri mai aiki ko sai su nemi mai aiki. To kuma ina kwalliyar, ina wayewar, ina iyawar? To in dai namiji ne da zaki ce wai zaki sai da Allah da annabi, zaki sai da lahirarki saboda neman yardarsa, wallahi al'azimu ƙarya kike. Kawai zaki shiga ula'ikan lazi nashtarawul hayatid dunya bil akhirah wa ula'ikan lazi nashtarawud dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Allah ya ce babu wata riba ma a cinikayyaki. Me kike nema? Me kike nema? In dan wani yaro zaki bi ku je ku shashance, kin zubar da mutuncinki, kin ƙaura, kin bar martaba ki tintintini. In dai kwalama ce da kwaɗayin baki zai kai ki, duk saurayin da zai zo ya ce miki taso mu je in kai ki joint, wallahi al'azimu ƙarya yake, ba mutumin arziki ba ne, kuma babu wata wayewa. Wayanda ba su je joint ba sai suka mutu, wanda bai je wani itari ba sai ya mutu. In kina da kuɗin ki je ki mana ki ci. What is wrong? Ai almuhimmi ki nemi kuɗi, sana'a ta halal, ba sana'a ta ƴan ƙarya ba, ba sana'a ƙarya da cutarwa ba.
Ba online business za ki cuci mutane ba. Ko ki kawo kaya ki ce in kuɗi hannu kaza, in bashi kaza, duk riba ta lalata ki, ta ci abin nan ɗinki. Ke kuma daɗin wannan business kike ci kina karɓa. Duk abin da za ki duba wace ce ke, musulma ce ke, bahaushiya ce ke. Wallahi akwai abin da arna ma ba za su yi ba. Wallahi babu arniyar da za ki ɗauka ki kai ta Gusto wai ta ci abincin 200,000 da yan kai ke da Allah, wace irin yunwa muke ciki? Har yunwa kwana nawa kika ji za ki ci abincin 200,000 har da kusan 50? Idan za a haƙura da duniya a zo a nemi kiyama, ki kalli gabas kawai ki aure. Miji in ya fito ki auri uban 'ya'yanki, ki kama guri ki zauna. Zancen kuma wai ki ce mijin nan za ki same shi yadda ranki yake so. Iyaye mata, an taɓa yi? Ku yi musu magana su ji mana, kai zama ni kaɗai nake magana. Iyaye mata, an taɓa yi? To kun ji ba a taɓa yi ba. Dan dai ki ce wannan nake so zan aure shi kuma in sami yadda nake so, ba a taɓa yi ba. Kuma ba mu kaɗai ne muke fama da shi ba, wannan matsalar duk matan duniya sun san da ita. Wallahi kowace matan duniya ta san bata taɓa auren mutum kuma ta same shi yadda take so ba. Ba a taɓa yi ba. In tunani kike yi za ki iya sarrafa shi, ƙarya ne, domin namiji ya fi ɗan maciji santsi. Yana dai neman ki, zai miki duk yadda kike so, amma da zarar kin taka kin shiga gidansa, labari fa ya sha bamban. Sunanki yanzu kuma ke ibada. Shi isa duk wacce ta zo biki ta ce haƙuri, sai haƙuri. Ai wannan haƙurin na farko ba za ma ki gan shi yadda kike so ba. Wallahi wata in ta shiga gidansa, shi da kuma mata dariya har ila yawmul qiyamati ba zai kuma dariya ba. Irin da dariyar da ta sani yana yi da murmushin da yake in ya je zance, ba zai taɓa yin irinsa ba. 'Yan mata, in za ku gane, ku gane. In takamaki zai sa miki katin 2,000 data ko, to in kika shiga wannan 2,000n ai da ita zai ce fa ne. Let's be realistic. A ina zai samu wani kuɗin data? Kuma bayan ya san ma ba da shi kadai ake chatting ɗin ba. Kuma dan me yasa zai sa? Shi isa da yawa da sun auri mace, ranar farko kin shiga za su karɓi sim ɗinki ki karya. To amma duk wannan ba ta kai, saboda ai kai ma ka cuci wasu ne, sai an cuce ka. Duk wannan ba zance ba ne. Ta'an nan za ki gane ashe kaddara ce ta sa ya aure ni, ashe bai ma yadda da ni ba, bai amince da ni ba. An har zai karɓi sim ɗina karya ya saki. Amma da yake 'ya'yan yanzu shu'umai ne mata, sai a karɓi sim ɗin sai a karya, sai ta bi ta ƙawarta guda ɗaya lalatacciya wacce da ita take samun nambo, wallahi duk nambobinta sai ta yi retrieving. Wata ma da ya karɓi sim ɗin da aka yi kes ɗin, aka karɓi sim ɗin ya karya, sai ya ce kayi ta banza. Sai yake zargin wata ƙawarta da ita ta ɗora ta akan hanya, saboda shi tunaninsa ya toshe ƙofar ɓanna ko bai san ƙofar daman babu ita ba. Sai da aka zo kes ɗin har police station wai yake maimaita, sai ta ce inda wannan mata ta ce ka yaudari kanka. Sai da ta sai sim guda ta kwafe nambobinta tas, kai kuma ka karɓa ka karya. Kuma in ta yi ƙarya, zo mu je in nuna maka a inda ta sai sim ɗin aka kwafe nambobin, kuma ka je ka bincike ta tana da sim ɗin. Ta ce kuma billahi lazi in ka karɓi wannan ma tana da wani. To kin ga kenan ko daman duk wanda ya sai rariya ya san yaya yar yanzu take tunanin za ta yi aure ta zauna lafiya, kamar kakarta da ta haifi 10 ta ga aurensu, ko babarta da ta haifa. Ba maganar goman ba ne nake wa dariya, ke ma a zamanin ki daidai iya yadda za ki haifa, ko biyu kika haifa yanzu zauna ki musu tarbiyya. To amma 'ya'yan yanzu ba sa ma tunanin tasu tarbiyyar, kansu kawai suke kalla, ballantana tarbiyyar da kin ga ko za a shiga masifar bakin ciki da damuwa. Kuma duk wannan takaici da ake, ina ma Allah ya sa ya kare a depression ɗin duniya. In har ya kare a duniya sai mu ce Allah sa kafara ce, amma in ya zama fi duniya khizyun wa fil akhirati azabun azim, to kin ga an shiga uku, an lalace. Kin yi laifuka biyu, kin saba Allah, kin saɓi manzansa sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ki je lahira Allah baya miki marhaban. Su ne wanda Allah yake cewa la marhaban bihim innahum salun nar, baya marhaban da zuwan su lahira.
Saboda zuwansu ba wani abu ba ne, domin su 'yan wuta ne. Ko ki ce ke a bikinki sai an yi kaza, an yi kaza, an kama event center, an tafi an kashe wannan kuɗi, kuma kin san sarai ubanki ba mai shi ba ne, babaki ba ta da shi. Abin da yake mun ciwo, iyaye mata, wai ku bita ku je gurin biki, a ina ta samu kuɗin wannan? Bayan mu mun san cewa an yi kisa-kisai sun fi 1000 a Kano, wata ma sai ta je sallama da saurayinta zai bata kuɗin event center. An yi wannan ya fi 1000 a Kano. Amma har yanzu iyaye mata sun kasa hankalta. Wata irin buri kike da shi? Me kike so ki cimma? Mecece matsalar ki kuma me damuwar ki da har za ki shiga depression? Wani depression ɗin ya ja masa ciwon zuciya, wani heartbreak failure, wani ma hauka yake sa shi ƙarshe. Kuma sannan ki ce wannan haukan da zaki bashin sallah da azumi duk a banza, Allah zai yafe miki duk da ya ɗauke wa mahaukaci alƙalami? Ko kwalarurar ki ta ciwo da Allah zai kalla ya yafe miki wani abin, ita kuma wannan ciwon in kin yi kafarar zunubin da kika yi kenan. Yanzu ku in ku aka ba alƙalanci an yi kafara? Eh, shi malami kawai ana zuwa a ce me hukuncin kaza da kaza, amma bai san underlining factor ba. Ko ki ga mace ta girma, ta shiga wani yanayi, ta shiga wani bacin rai, ki rasa dalili, amma ta shuko wa kanta abubuwa da yawa. A da lokacin iyaye da kakanni, su da ba su da wannan tambelan ma da lalacewar ta zamani, su a lokacinsu suna depression, abinda ake kira sunnu. Wata ma za ki ga tana tafiya tana surutu. To manya sai ki ji an ce sunnu ne, ba fa jinnu ba, sunnu. Me sunnu? Namiji ya sunna mata. Ai wai a gaya miki ba a taba auren an kare kalau ba, in dai namiji ne sai ya sunna miki takaici. To wannan sunnin shi yake sa mata su zare daga hankalinsu, shine ainihin depression. Wayannan da nake gaya muku matsalolin na a yanzu kuna jin su, ai matsaloli ne na yanzu mu muka kawo kanmu, muke shigar da kanmu matsalar da bai dace ma mu shiga ba. Amma a daɗin fa sun haƙuran, an aure su, an zaunar da su, wata sai biki, wata sai shekara take fita fa. Ku fa auna ku ji wannan depression. Tana cikin four corners ɗin ɗakinta. Wata yadda aka kai ta, ni na san matar da muka taɓa shiga, nake ce mata, shekara ki nawa a gidan nan? Ta ce shekara ta 50 kenan idan watan bawa ya zagayo. Na ce an taɓa miki fenti? Ta ce tun da aka kawo ni da aka yi shafan farar ƙasa haka ɗakin yake. Na ce shekara ki 50? Ta ce na ce Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Za ki ɗau wannan? Eh? Dama nawa Allah ya baki bai bata ba. Yanzu ke wannan in an ce ta fita daga hayyacinta ma har wani labari ne? Eh?
Kuma ita ce mai kafara.
Har wani abu ne? Kuma ta haƙura ta zauna. Shi yasa muke tunanin boko da ya warware mana matsala, boko ya wayar da mu, an samu ci gaba, mun samu sauƙi. Amma sau da yawa dokan sai ya zo ya daɗa jefa mu a masifar da su wa'ancan ba su shiga ba. Saboda 'yar boko ce yanzu namiji zai ce ba za ki kuma fita ba, ta ce dan me? Wata ma in ta yi karatu ta ce miki ai right ina ne. An ce in yayi ki shiru, ta ce dan me yasa zan yi shiru? In lauya ce ta ce miki tana da freedom of speech. Aure ya san wannan? Eh? Namiji ya san wannan? Ko ki ji mace ta dage, wallahi tallahi sai na koya masa hankali. Dan Allah dan Annabi, a ina aka ɗauko wannan zancen? Iyaye ku yi magana, a ina aka ebo wannan zancen? Ko kuna kyala 'ya'yanku ne dan kawai su 'yan boko ne? To a inda boko yake mana illa kenan, a inda boko yake mana illa. Mun yi abin waye zamani ne, abin a waye ne, abin jin daɗi ne. Tabbas mace da ta yi boko tana samun jin daɗi da walwala na rayuwa sama da wacce ba ta yi ba, sannan kuma tana samun ɗan sauƙin wasu abubuwa sama da wacce ba ta yi ba. Amma don me yasa zaki bari opportunity ya zama miki challenge kuma ya zama miki wata matsalar kuma? Saboda ke takamaki boko, in kin magana da ta wata ta ce miki "I will no longer tolerate nonsense." To ni sai raka rasa waye nonsense ɗin, mijin ko halinsa.
Wanne nonsense ɗin, shi mijin ko halin nasa? Babu wani maganar right. Duk wanda suke maganar yanci, in auren gaske ake yi, babu maganar wannan right ɗin. Kawai in aure za ka yi, kawai ibada za ka je. Jama'a, yaranmu mata su sani, yaran mata ma wanda suka shiga gidan aure su sani, magana ce ta ibada. Magana ta ibada kuma ta sha bamban da duk wani al'amuran rayuwa ake yi. Kuma in dai magana ce ta ibada, haƙuri za ka yi ka ba Allah. In dai ba za ka yi haƙuri ba, to kana tare da matsala. Kullum wata kakata ta ce ai haƙuri dai, in za a yi wa macen aure ta ce ki haƙuri dai, ɗanki ya zo ya buɗe randa ki ya sha ruwa. Kullum na ce wani gwagwa, mu fa ba mu da randa. Sai ta ce mun ba ku da randa sai jog ko? Ta ce to ki haƙuri, ɗanki ya zo ya buɗe jog ɗinki ya sha ruwa. Na ce kai gwaggo, kuma ruwan ba a famfo yake ba. Ta ce to ki haƙuri ya buɗe na ɗakin ki ya sha ruwa. Sai da nake girma nake gane me ake nufi. Kana zaune ɗanka ya ga inuwarka a gida. Amma yar yanzu, yar boko, ta ce she will not tolerate. ‘Ya'ya biyu uku, kin yi bankam, kin yi buga bom, kin ce gidanku za ki tafi. Duk ba a ce miki haramun ba ne, aure yin sa halal, barin sa halal, amma wace riba kika ciyo a cikin auren? In aka zo aka lissafa a tebur, sai ki ga babu ribar kwata-kwata, ba uwar kuɗin ma ba ribar, an faɗin wanwar. Ta fita, shikenan kuma kin fita. Rigimar farko, kullum ina gaya wa 'ya'yanmu mata, rigimar farko da zaki fuskanta idan kin kashe auren kin bar 'ya'yan, shi ma wani nau'i ne na depression. Wani ba a lokacin zaki tattare da bakin cikin ba da larura, sai nan gaba shekara da shekaru illar abin da kika aikata zai haifo miki a gaba. To shikenan ta bari. Shi yasa wata na ce mata, kin ga wannan rigimar da kike, ni duk ba zan ce kar ki kashe aure ba, tunda kin yi niyyar kashewa, amma akwai rigimar da tafi wannan a gaba. Ban gane ba. Na ce ai ba za ki gane ta ba, tunda ni ba ne miki fatan ki je ki da ita, ke kike fatan kina so ki riski rigimar gaba. Mecece ta gaban? To na ce faɗan za ki karɓi 'ya'ya. Ai 'ya'ya na of course ba zan ban masa ba. Na ce ina ma da a yadda kike faɗa of course ba zan ban masa ba, a haka a sauƙaƙe 'ya'yan za su zo. Ina ma da haka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kotu zan maka shi. Na ce sai kin dawo in haɗa ki da alƙalin da zai sauƙaƙa miki alƙawari. Ban gane ba. Na ce a in so kike zan in haɗa ki yanzu, it's a phone call, zan kira alƙali, ki je ki same shi ki ce auren ki za ki kashe. Yanzu sai a kashe auren. Ta tafi kuma ta daɗa dawowa, sai ta dawo ta same ni ba, sai take kira na a waya. Ita kuma wata ta zo office ina tana jira na kan da same case, tana so a tsaya mata ta karɓi 'ya'yanta a hannun mijin, shi kuma ya hana. Kuma sannan 'ya'yan dai ba sa jin daɗi. Ni ban taɓa ganin ribar mace tana bacci a wani guri, 'ya'yanta a wani guri ba. Iyaye mata, ku faɗi, akwai amfani? Baccin zai yiwu ne? Ku gaya musu su sani practically. Me ya ribar ki kin fito kin bar 'ya'yanki? Kuma ko me mijin yake aikata? Misali, na gaya muku aure yin sa halal, barin sa halal, amma mecece ribar fita? Kun ga dai yanzu an shigo aure tana, an fita ta nan ko? To amma idan kin fita, mece ribar ki? An shiga an bar baya da zani ko? Wacce ta zo tana jira na, sai ta ji muna waya da wannan, ita ma kuma case ɗaya ne ya kawo ta. Wai maganar da nake wannan a waya, sai ita kuma wannan ta fashe da kuka. Ni ban san dalilin zuwan ta ba, tunda ta shigo minti 40 ina waya, haka kawai ne mata ta zauna. To bayan ta zauna ta ji kawai sai mace ta fara kuka, sai kuma sai na fara tsarguwa, ke lafiya kike mun kuka? Sai ta ce menene ta waya? Na ce ba da ke nake ba, wata ce take kuka. To ai ni abin da take gaya miki ni ma shi ya kawo ni. Sai na ce to ke ta waya sai an jima, ke ma kin kaso auren ko? Ƴaƴan za a karɓo miki ko? Wallahi da ta zauna na sa ta a gaba, kuka ta dinga yi. Na ce to meye dalilin ki na kashe auren? Ni kawai dan ne ina teaching a primary, komai ya sakan min 70% na komai a gidan ni nake. Na ce to ke yanzu an saka miki 70%? Ta ce i. Na ce yana yin 30? Ta ce e. Na ce koma ki haƙuri a ci gaba da 70-30, domin idan kika fito 100 zaki, ko ba 100 ba ne? Zai ba miki 'ya'ya kuma zai ɗauɗawainiyarsu ne? Mazan yanzu da ba sa son responsibility, Ba sa ƙaunar responsibility saboda ba su da halin yi ne, saboda ba za su yi ba ne, mugunta ce. Ala ayyata halin, tun dai da Allah ya ɗora masu kawai su yi, babu wani dalili na ƙin yi. Amma mazan yanzu ba sa yi.
Malama, mun ƙara miki.
In kika karɓa 100 zaki. Ta ce ai sun ma je kotu, alkali ya ce su koma kaza, shi ya ɗauko lauya, lauya ta zo ko nema. Na ce to ni ba zan ce miki ba za ni ba, kuma ina da lauyoyin da zan mi waya in ce miki su je miki, ni tafiya ma zan yi gobe, zan bagari na. Amma shawarar da zan baki, in har za ki ji, ki koma ki gaya waliyinki wanda ya ɗaura miki aure ya taso ku tafi kotu tare. Malama, na ce waliyinki za ki ɗauko. In shi ba shi da hankali, yaƙi zai da ke, ke ki nuna masa ba ke kika ba da kanki aure ba, waliyinki ne ba, ki je ki ɗau waliyinki, ki convince ne shi ku tafi kotu. Mace bata taɓa zuwa kan zancen aurenta ba, ita kada kanta ta ci riba wallahi. Bari in gaya muku, saboda kun raina waliyanku, kun raina su, ba za su iya muku abu ba saboda za su ce ai haƙuri, a tausasa, a yi ba, shi yasa ba za ki ɗau shawarar wali ba. To ta inda aka hauta nan, karuwa ce kawai take aurar da kanta, ta karɓi sadakinta da kanta, ta fita sanda take so, kuma ta kashe aurenta da kanta, karuwa ce. Amma in dai kin yadda aurenki an ɗaura shi bisa sharuɗa na musulunci da waliyai da shaidu, to ai ba ke kika kai kai ba. Allah ta yi ku aurar da matayenku, ku ba wa matayenku sadakin. Ba inda aka kira ki a zance. Na ɗauka sanda aka ɗaura auren ma labari aka shigo aka baki cewar mun dawo an ɗaura aurenki, ko a gabanki aka yi? To sai ki jira shi ma sakin auren sai an ba da takarda, labari za a baki a takarda an sake ki. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Duk inda kike tunanin zaki warware aure ko ki kulla shi, wallahi in dai auren musulunci ne ba zai warware ba, ba zai kulla ba, sai an hau matattakalar da yake hawa kuma sai an sauka. Mu kuma yanzu mata duk abin da muke shallakewa kenan, saboda muna so mu sami yadda muke so. Ƙarshe da ta je kotu da waliyinta, aka ce da ke zaki magana, ta ce a ita da waliyinta ta zo. Alƙalin sai ya sauka ya ce me yake damun yarka, ko ma can ki zauna. Kun ga an zo da abokin zance. Amma in ke ce kika kalli alƙali, me ya kaki? Kallon da zai miki, wace ma ki kashe aurenki, tunda mentality din da maza ne. Amma duk sanda kika je da magabajinki ya san cewa akwai matsala, wacce gida ta san matsalar tafi ƙarfin su ne. Yara ne gashi gashi kuma aure ya mutu, kuma yana so ya karɓi yara, kuma dai gashi dai matsaloli da kaza da kaza da kaza da kaza. Alƙali ya ce to ke tafi gida, za mu tattauna. Sai dawowa ya wali nata ya ce alƙali ya ce a bar miki yara, shi kuma zai dinga kai abinci can, ni zan dinga karbuwa. In ke aka bari da sintirin saboda kin iya gantali za ki iya. An gaya miki namiji jin magana yake. Alƙali yau zai yanke masa hukunci sai ya yi kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in yayi da yawa ɗaya ya biyu, shi ma namiji ne fa, tursasa shi akai ba zai yi ba. Kuma in kuɗi aka ce ya bayar, gobe in ya zo kotu ya ce shi Allah bai hore masa, shi kenan, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ta hau kansa. Ko kina tunanin alkali zai masa wulati ya tursasa shi ya ce sai ya kawo ba shi da shi? Ai la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sai abin da Allah ya hore maka. So ko ƙarya yake, abin da Allah ya hore masa kenan, baki da yadda zaki. Shi isa tun farko idan matsala bata taka ta karye ba, bata taka ta karye ba, ki haƙuri ki zauna a gidanki. In abin da zaki iya maganinsa ne, ki yi maganinsa ta hanyar tunani, shawarwari da masana, shawarwari da magabata, ba shawarwari da ƙawaye ba, ba shawara a social media ba. Kin shiga group ɗin da kuke ki jefa zance a dinga miki kitabun ra'asi. Sai ki nemo mafitarki ana, amma ba a can ne mafitarki ba. Dan yana 70 kina 70, yana 30, to ki gode Allah da kina 30. Daman can albashinsa nawa ne? Wai mata in gaya muku, idan za ki auri fresh start saurayi yanzu wanda za a ɗauke shi sabo a matakin gwamnatin jiha, naira nawa ne albashinsa? In 07 za a ɗauke shi nawa ne? Bai fa kai 70 ba fa, ko in yayi wuta ya kai 70. Idan 08 za a ɗauke shi a state level, 85,000 ne. Sai ya shekara 2 za a yi masa permanent and pensionable ko ai confirming din shi, to maybe a kai shi ya je irin a ƙara 10,000 na. To yanzu ke a aure ki karan kanki ke kaɗai, A ɗauke ki, ya ɗauke ki, ya aure ki, yana da albashin 85,000. Akwai wanda ya same ni, ɗan uwa ne, nan ce wannan ba za ta yi maka aure ba, sai dai in kana da wasu sana'o'i. Su ma maza rigiman mu. Na ce wacce ka ɗauko graduate ce, gidan nawa za ka kama? Ta ce dai gado biyu suke so, kuma sun yi oda har da dining table. Na ce to za ku ajiye dining table babu abincin ɗorawa a kai. Ba haka ba ne, hajiya? 80,000 fa, 85,000 I'm talking about. Idan gidan 500,000 ya kamo, tunda su uwarta ta rantse sai ta yi ƙarya, tunda ita ma uwarta 'yar boko ce. Ina gaya muku wannan is a general problem da muke fuskanta. 'Yar boko ce, sai ta kai yarta da gadon Dubai, sai ta kai waye, ta yi waye, an je an kamo wannan babban gida. Nawa zai dinga saving a albashinsa? Kuma aikin gwamnati da zai je tun safe ba zai da ba sai ƙarfe 5 zuwa 6. Yaushe yake da lokacin wata sana'a da za ta yi complementing wannan? Kun fahimce ni kuwa? Idan 50,000 zai dinga saving wata 10, ai wata a shekara zai samu 600,000. To in gidan 500,000 ne, kin ga canjin 100,000 ne. 100,000 ya ishe shi sai awon cin abincin da zai siya? Eh, to canjinsa duk wata in ya saving 50,000, practically 35,000 ce. Dan Allah dan Annaba, hajiya da kike da gida da wacce take shirin gida, mai ₦1 nawa ne kwalba ɗaya? Ko kai da matarka ne za ku ci kwalba uku ko? Alal akalla ko in babu soye-soye ko, to 3,000 ta tafi. Magi ma yanzu sai ya hau budget. Naira nawa ne? In dai mai star za ka ci ka ji daɗi sai ka sa 800. To alal akalla za ku ci jaka 3. Ki nawa kenan? 35 ta zabce ko? To a nawa ina aka zo magana kuɗin shinkafa da spaghetti da makaroni, guda nawa nawa za a dinga siya? Eh?
Ƙaramar kuɗi ta ce 370.
Wai guda nawa nawa za a dinga siya? Ba a zo magana omo da sabulun wanka ba. Abin da yasa ba a gano wannan farkon aure, ai akwai ragowar na lefe da aka kai ko za ta ga ta zara ta yi wanka da shi in har ba a rabar ba. To da gara ma da muke dora kanmu. To duk wannan kaya su suke complimenting. Wata 9 na yi ta haihu, ga biyan kuɗin haya, ga ta haihu, ga ragon suna, ga shi ita a lefanta, ga asibiti kai. Ta riga ta rage kaya, suna za su yi a Tries by Mina, suna za su, ko ba haka ba ne? Shi kanci gurin naira nawa za a haye shi yanzu haka babu ki bata gama biyan bashi na biki ba. Kuma an ɗauka an ce nan ta yi kayan saitin kayanta, wannan ba a damuwa saboda tana da kayan lefe, ta yi saiti kala biyar. Kai kuma ka zo ka ce mata ba ka da shi, da ƙyar da maƙyarƙyata za ka tashi da me ragon suna 35,000 ita za ta riƙe ka a wata. To billahi lazi, bari in gaya miki yarinya, in wannan auren kike tunani a 35,000 ko kuɗin salad da tumatir babu na cin shinkafa babu shi, ba ma a zo magana kuɗin nama ba. Shi kan shi cefanen ba kullum za ki samu tattasai da tumatir ba. Iyaye, ku yi magana mana. You have to supplement abin da nake faɗi. A'a, ai in kun ce haka ne za su fi yadda. Ni ko yanzu za a ce malama ra'ayin riƙau gare ta. Most probably wani abin da zai ɗauka, gwamma su dinga jin practicality na rayuwa. Don yanzu magana aure da zama lafiya a aure ya wuce batun magana ka ce wai hadisi da aya da ka karanta kawai. You have to be as practical as possible. To duk wannan miji ba zai iya ba. Ke kuma ba kya sa a bin kunya. Me amfanin gadon Dubai din? Dan Allah, gadon katako da ake kai naira nawa ne? Ya kama gidansa mana ɗan a local area, ɗaki biyu ya ishe ku. Ɗan gadon nan 100,000 iyayenki sun kai. Ɗan abincin biki ya isa 100,000 a kuɗinsa 85,000, ai zai iya saving ko da 55,000 ne. Za ku ci ku ƙoshi. To abin da zai fara haɗa su.
500,000 ne yanzu.
Malama, lokaci ya yi.
Menene 500,000?
Setin gado wanda ake yi ordinary haka nan.
To.
Akwai ƙasa kuma mai ɗan kyau.
Tunda ita za a kai ta je ta zaɓa ba.
Gadon ba?
Ta zaɓa, eh.
Gadan?
Kwana 2 ya su.
Za ta je ta zaɓa da ita za Ta zaɓi wanda take so.
To in yaro kike so dai, sai dai kin haƙuri da wannan burinki.
Za a samu gado mai kyau.
Ko ba haka ba ne?
Ya danganta ga mutanen da suke yi.
Duk gadajen Kano ba in ka kwanta tuntsuro ka suke a gano?
Wani gado
A wai mu sani.
Kuma a Instagram ka ga kuma yaron ya yi.
To me yasa muke ɗora a kanmu damuwa? Sai ki ga uwa wai in an sa ranar biki ta rasa yadda za ta yi. Wannan damuwa ce ta Allah da Annabi? Eh? Akwai wata uwar da nake mata magana, na ce ke kika ɗora a kanki. A'a, ni so nake ki samo min aron bashi. Na ce wallahi ba zan garanto ba. Ba zan garanto ba. Me yasa? Na ce babu abin da ya zama dole a ciki. Ni kin gani ban taɓa ɗaga kaina hankali ba. Abin da ya samu ayi, wanda bai samu ayi ba. Dan kawai zaki sai gadon Dubai shine sai na nemo bashi, to a fasa auren mana. Shi ɗin mijin daga Dubai yake? Na ce banda ma rashin hankali, wani lokacin ku dinga kashe uban dukiya kuna kai yakku, ku yi masa gado, ku yi masa katifa, ya kwanta da ita, ya mata ciki, ya ci ubanta duka.
Ya kuma sako ta.
Kuma ya sako ta. Sannan in an sako miki ita, kuɗin gadon ma rabi ba zai fito ba. To wace irin ɓanna ce? Wane irin hau ne muka ɗora wa kanmu? Shi wannan bakin ciki, shi yasa in ana bakin cikin auren ya mutu, ba takaicin mutuwa auren ake ba. Wannan kaya kuma abin da zai miki ciwo, inda za a zuba shi a gidan ubanta babu. Wanda da sana'a aka sa ta, aka sai mata firiza, aka ajiye mata ko ruwan sanyi a wannan marar, ai ta siyar.
Malama lokaci.
Aka sai mata firiza da janareta ko sai su siyar, ya kwana su sha iska su bacci, kuma ta san yadda za ta yi. Din dai baki wa kanki dabarar sana'a da kasuwanci da zaki ba, babu wani aure da zai karko. Dan abin da zai fara haɗa ku faɗa in kin shiga gidansa, kuɗin data, kuma ba shi da shi. A wannan lissafin da na yi miki, new worker da aka ɗauke shi 85,000, a ina yake da kuɗin credit?
Ba shi 85,000 ne malam a yanzu.
Eh?
30,000 ne ba albashin.
Wai misali na ce miki state level.
Ai a state din ne 30,000, sai dai kin tafi federal ne shine 80,000.
To kun ji. Yanzu a nawa ne? How realistic aure zai zama? Yanzu har wannan kuɗin ana tunanin shi ya zama ba'ad da za a yi aure da shi? Eh? A ce ya zama dole mu buɗe ido, masu 'ya'ya maza su koya musu sana'a. Haka ne? Masu 'ya'ya mata ma a koyi sana'a. Sana'ar da ba uwa sai ta je ta shiga ba. Dan na ga uwar da za ta je ta ce fito, ai sana'a take da zaka hana ta, komai kai kake mata. Na cewa ya sa ki? To ai ba zai yiwu ba, kullum ta tambaye ni, kullum ta tambaye ki. Na ce ai kin haifo ta, dole ta tambaye ki. Kuma daman kin koya mata da babanta ba zai yi ba sai ta tambaye ki, yanzu kuma miji ma ba zai ba, ai sai an tambaye ki ko ke kika dora a kanki. Ki koya 'ya'ya su haƙura da iya abin da Allah ya hore musu. Inda za ki complimenting, ki complimenting. Ki nuna yaranki wahala kike kina neman kuɗi, sana'a ku haɗu ku tare da su. Ba wai sana'ar da zaki ce wai sai kin nemo bashin mutane bila adad, an zo ana binki bashi. In kin koya 'ya'yanki wannan rikici, haka za su girma da shi. Ki saita nazar. Don haka waɗannan abubuwan da ake faɗi shimfiɗa ce a kan abin da zai zo miki nan gaba. Duk wannan tarkacen da muke ta tattaunawa damuwar mu ce da mu muka siyo ta da kuɗinmu, muka kuma ɗora a kanmu. Ba Allah ne ya ɗora mana ba. Kun ga ta sha bamban da damuwar da sahabbai da 'yan annaba suka shiga, wanda su ne mu abun koyin mu a rayuwa. Su ma kuma za mu zo babu mijin gobe in Allah yadda. Haƙuri da halayyar miji. Kiga ke kaɗai ce kike haƙuri da shi, ko kuwa matar sahabi ba ta yi ba, matar annabi ba ta yi ba. Kamar yadda na baku kissar matar annabi Ayub. Da abin da na yi maka kuma haka ta alba, ba sai in ce kada ma Allah ya sa ka tashi ba, ka ci gaba da ciwo. In dai in ka warke sai ka doke ni. Kun kwa fahimci magana? Kun gane kuwa? Amma aka yi haƙuri aka zauna. To duk irin waɗannan abubuwan za mu gani, za mu ga labarin matan nan 11 wanda suka je suna ba Nana Aisha labari, kowace ta ce sai ta faɗa halin mijinta. Kowace mai damuwa, mai baƙin ciki, mai takaici, duk ta ba da labarin mijinta. Kuma a gidan annabi aka yi wannan dandamalin hirar. Duk aka zauna aka yi. To mu kaɗai ne masu matsala da mu kaɗai za mu dinga wa kanmu fancale, Mu tamfatsa, mu lalata jikinmu, mu lalata jikin wasu. A ce in dai zaka fita daga matsala sai ka ɓata can, ka ɓata can, ka ɓata can, a name ba haka Musulunci ya koya mana ba. Har ki shiga matsalar ki fita salin alin ma wani ma bai sani ba. Kar ki wa kanki fancale, kar ki fitar da zaki ce to ke sai kin fita ta wannan tagar, ƙarshe kuma kin yaga hijabin, kin karto nan, kin buga goshi, to wannan sunan ta fita? Ai ki samu hanyar da zaki fita salin alin shine daidai. Da wannan zan ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minkum wal amwat. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Zai ishe ni na faɗi ɗan faɗi wani abu wanda malama ta ce ba, kuma lecture ta a gaskiya a bayyane take. Na tabbatar 'ya'yana da 'yan uwana a kusan komai an fayyace shi. Zan ƙara mana ne akan cewa haƙiƙa mu muke sa kanmu a cikin wahala. Na da wani misali da zan bayar, wanda wata mata, kaga uwar ce ta jawo 'yar ta je ta nemo wanda yake ba yarenmu ba, sannan kuma yana da mata, amma ita abin da ya ɗauke mata hankali, mutum yana da kuɗi sosai, wanda kun san daman mu abin da muke duba kenan, me za a ka wace ce, me ta samu, wani ai mai kuɗi ne, ba a cewa mai addini, ba a cewa mai a'a, mai tarbiya, kurin mai kuɗi ne, ba a cewa ma ɗan wane. Saboda haka Bahaushiya ce usul ta nemo mata wani kabila, sannan kuma ta zo ta aura mata shi, yana da mata uku amma yana da kuɗi, saboda ta sa rai za su finjima cikin kuɗi su. To da aka kai ta gidan, sai da farko dai an samu ya ɗanyi ɗokin amarci, amma ba a yi ko wata 2 ƙwarara ba ya dumping ɗinta. Sannan kuma inda ya gina daman ya gina, sai ya gina sama ta koma sama, ƙasa da take da wani, ya ɗauko uwar gidan. Uwar gidan ashe saboda frustration da isa ta haukace ma, sai ta zo mai gadi yana zaune, ta ɗebo bokitin ruwa ta kwara masa, ga ta haukace, ta rinka ihu, ta fasa wannan, ta fasa gilas, ta jefi wannan, haka take yi. Kuma ki do imagine, mutumin ba shi ma da imani, ya ce da mai gadin, in ta sake kwara maka ruwa kai mata duka, duka na ne. Mijin ne yake faɗa. Yanzu yar tata kuma baya sakin matar, baya saki shi. In kin shiga, kin shiga kenan, ga azabtawa, ga duka. Lokacin da za ta kai ta, ta gaya min, na ce a a a, na ce berabe, ta ce i. Na ce mata uku, ita ce ta huɗu, ta ce i. Ai an duba, ai an ga cewa akwai alkhairi a ciki. Akwai. Sai ga ta tada ta ce ba alkhairi mami, ba alkhairi, dan Allah ki fito min da yan nan, ki fito min da yan nan. To yanzu malama, mu muke ja kanmu. Yanzu yarinyar komai duk kuɗin nan nasa sai an kai mata daga gida, yawanci sai an kai mata abu. Yan uwanta suke raguwa da in sun yi abu sai su je su kai mata, aiko uwar a kai mata, aiko mana mu je a kai mata. Gashi mun shiga damuwa saboda halin da ta shiga. Duk wa ya jawo? Iyaye. Me ya jawo? Son abin duniya. To don haka ya kamata in ana bin ta wani ɓarawo aka ce abu ta mabi sau. A gaskiya iyaye 60%, kwance 70% su suke creating ɗinsa, domin su ba abin da suke so illa kuɗi, su ci kuɗi, 'ya'yansu su zama su ne hajarsu. To ta yanzu wannan yarinya dai in kika bile daga gaba, wanda muna ta buga mata mi mata cewa kaza, dan kun ga jiyajen 12 dare ko sai kurin muka kata mana waya, ina jin mijin baya gurin, kuma in yana nan wayar ma ta taɓata, ya ba ta da waya yanzu, wata yar karama ta faɗi. Rannan da ta zo a ɓoye muka sai mata waya, ta tafi ɓoye ta take, sannan ta mana magana. Wala jiya tsakadar ta bugo tana kuma Allah mai iko kamar da kai mijin bayi tana tambaya ta menene maganin arthritis. Me na gaya mata, ce to abincin ma da yake ci zai iya sa shi kaza. Kin ga ita duk da wannan azabar da yake mata ma, amma dai tana son ma ta kyautata masa. To amma duk wanda ija mata bai fi kuma sannan yanzu ma yana kawo wata sakatariyarsa, ya ɗau mata wannan uwar gidan ta tafi.
Sai ya ɗauko sakatare, kullum a gidan take kwana, inda wannan tana nan, ita wannan yana kwana da waccan wacce ba matarsa ba. To malama, duwa ijawo iyaye. Iyaye mu yi tunani ko da yaushe za mu yi abu ma'auna. Don Allah mu daina tunanin kuɗi, mu yi tunanin mai Allah ya ce da annabinsa. In za ka nema wa 'ya'yanka miji, 'yarka miji, ka nema mata nagari, ko kuma in mijin ne ka nema masa mata ta gari wanda yake abu addini za ka fara duba, ka bi usulinsa, ka bi waye. Da duk sai an yi bincike, yanzu ba a bincike, binciken kuɗi ake, yana da kuɗi shi kenan. To da wannan zan ce Allah ya sa mu dace.